Akwai zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe akan musamman a shigowar Dr. Mustapha a ita jam'iyyar PDP, wanda waɗansu ke ganin cewa kamar shigowar shi a cikin jam'iyyar ya kawo rarrabuwar kawuna. Me za ka ce akan wannan?
Na farko dai, sanin kowa ne cewa Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ba shi da karin kanshi ne ya yanke shawarar komawa jam'iyyar PDP ba. Daga sanda muka faɗi zaɓen primary election na APC da ya yi takara, abubuwa da yawa sun faru waɗanda condition ne ya ba da dama aka zauna aka yi shawarar cewa a tafi jam'iyyar PDP. Alal haƙiƙa, shiganmu jam'iyyar PDP ba ta da alaƙa da rikice-rikicen da ke cikin jam'iyyar PDP a halin yanzu, waɗanda ƙarfinsu ya ta'allaka tsakanin shi ɗan takara Sanata Yakubu Lado da kuma tsohon gwamna Shema. So wannan matsala ce tasu ta cikin gida, wanda daga ran da shi dakta ya yarda cewa za mu tafi PDP gabaki ɗaya, ya yi ta an ta ƙoƙari a gama an sanya shi don neman maslaha. Yana ba da shawara cewa a koma a ɗinke ɓarakar cikin gida, musamman kada ya zama shi shiga shi cikin abin mutane su zargi cewa shi ya shigo da wannan matsalai. Mun sha magana da shi akan issue irin waɗannan, wanda mu a abin da muke hasashe ko kallo, matsala ce wadda ta samo asali daga takarar shi tsohon shugaban jam'iyya na PDP, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, wanda yanzu shi yake takarar kujerar Reps a abin nan Mashi Dutse a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. So takarar shi ta gwamna wadda ya yi a wannan tahiyar da aka taho, daga wannan lokacin ne suka samu takun saƙa tsakanin shi ɗan takarar gwamna Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke da kuma tsohon gwamna Shema. Mu a namu hasashen, wannan shine asalin matsalarsu.
To, ba ka ganin cewa kamar yadda waɗansu ke haɗin cewa hatta ma da matsayin da aka bashi akwai alamun haka ɗin?
Eh, shi dakta kenan?
Eh.
Eh, to wannan ko shekaran jiya akwai waɗanda muka yi magana kan wannan issue ɗin. Kuma kai S Kuka, a saninka dakta ba yaron ɗan siyasa ba ne ba. Ba zai taɓa yiwuwa Dr. Mustapha yanzu ya tashi daga jam'iyyar APC da take da mulki ya tai wata jam'iyyar da bata da mulki haka kawai hannu biyu, ba tare da an yi wasu alƙawulla da ya yarda cewa da shi da waɗanda suka yi alƙawullan cewa za su zama mai mahita da al'ummar shi ba. Ai ba zai yiwu mutum yana siyasa ya kai matsayi irin na Dr. Mustapha Inuwa a Najeriya, ba wai a Katsina ba, a ce wai a kawai ya tashi ya wanke ƙafa ya tai wata jam'iyya ba a zauna da shi aka yarjejeniya kan matsayin shi a cikin jam'iyya da kuma ƙila damar da zai buga a cikin jam'iyyar ba. So ina ganin in ma mutane sun kalli wannan, to suna so su yaudari kansu ne a siyasance. A ɗan siyasa wanda bai san abin da yake ba ƙila, ko kuma bai da manufa a siyasa, don daidai ne da wanda bai da manufa da wanda bai san abin da yake ba. Su ne kaɗai za su wanke ƙafa su tafi jam'iyya ba tare da tunanin me za su zama ba, ko me za a yi musu, ko me za a yi wa mutanensu. Duk ɗan siyasa zai samu wannan. Wanda muke magana shekaran jiya yana mani magana kan cewa suna kallon kamar ƙila abubuwan da aka yadda za a yi ma dakta a PDP su suka sanya ɓangaren can suka ɗauki matsaya a kai. Amma ga zahiri gaskiya ba haka ba ne ba. Mutane na da dama su kalli abubuwa yadda suke kallon su. Amma a zahiri matsala ce ta Yakubu Lado yana takara a jam'iyyar PDP tun daga 2019, yana riƙe da jam'iyya, yana riƙe da 'ya'yan jam'iyya, yana riƙe da shugabannin jam'iyya, hatta kansiloli da waɗanda suka shiga zaɓe suka faɗi, Yakubu Lado yake ɗawainiya da su. Kaga alaƙar shi da su kullum yana gyara ta yanda za a samu kyakkyawar fahimta da shi da su, wanda ɗayan janibin wanda suke rigima da shi kamar ya fi su ƙarfi ta wannan kyakkyawan mu'amalar da shi da mutane. Da haka da aka taho, su suna kallon suna da jam'iyya, tunda mu lokacin muna APC takara ma muke yi. Suna kallon suna da jam'iyya, ƙila za su iya yin yanda za su yi delegate su zaɓi shi Salisu Yusuf Majigiri ya zama sun kada Yakubu Lado takara. Wanda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala dai ya ƙaddara cewa shi sanata shi zai yi nasara, kuma aka zo aka shiga zaɓe, zaɓen da shi tsohon gwamna a matsayin shi na uban jam'iyya Da shi kan shi Salisu Yusuf Majigiri da yake riƙe da jam'iyyar, Allah bai ba su nasara a zaɓuɓɓuka ba. Kuma ka sani, ita siyasa ba wai magana ce ta kayi mulki ko ba ka yi mulki ba, magana ce ta kyakkyawan mu'amalarka da mutane. Ka yi mamaki mana, ɗan takara aka tsaida a Dutsen Ma wanda yake takarar State House of Assembly, amma faction biyu ne. Wancan faction ɗin na su Salisu Yusuf Majigiri sun tsaida ɗan takara. Wannan faction ɗin na su Sanata Yakubu Lado sun tsaida ɗan takara. A Dutsen da ake kallon siyasar Dutsen Mai gidan Shema take, amma faction ɗin su Yakubu Lado su suka yi nasara a cikin Dutsen Man ma. Kenan mutane ba za su iya kallon cewa hatta ga mutanen da suke riƙe da jam'iyya a Dutsen Ma, Yakubu Lado ya fi alaƙa kyakkyawa tsakanin shi da su akan tsohon gwamna ba. So mu ba mu so maganar ta yi tsawon da tunda ba da mu aka ƙirƙire ta ba, amma dai waɗannan abubuwan mu su muka kalla muka san cewa eh lallai siyasa aka yi wadda ba magana ce ta ubangida ta kawo Yakubu Lado ba, magana ce ta siyasa rara ainihin ita aka buga ya kada wancan ɓangaren. To faɗuwar su zaɓe, ai Salisu Yusuf Majigiri ya yi maganganu sosai kuma ya ja hankalin 'yan jam'iyya cewa an faɗi zaɓe a zo a rungumi juna a yi tahiya guda da za ta ba da nasara, kuma kowa ya yadda. Amma abin da ya tado rigimai daga sanda dakta ya yadda ya koma PDP, to ƙila shi daga ɓangaren ɗan takara yana kallon idan ya ci gaba da mu'amala da waɗancan da ya kada zaɓe, wani abu zai iya faruwa a general election ko zaɓen gama gari. Ƙila wannan ni hasashe na ne. Ƙila kuma ta yiwu yana kallon cewa abubuwan da suka faru baya bai da aminci 100% tsakanin shi da su akan abubuwan da suka faru da kuma waɗanda ake tunkara nan gaba. Amma shigowar Dr. Mustapha da ƙarfin siyasar shi da al'ummar shi da kuma experience ɗin da Allah ya bashi, ƙwarewa ta wurin hidimar siyasa ga baki ɗaya, ta sa da shi Salisu Yusuf Majigiri da shi kan shi Yakubu Lado ɗin, ban iya gaya maka ko so nawa kafin Dr. Mustapha ya bayyana ya koma PDP, ko so nawa suka zo, sun zo da safe, sun zo da rana, sun zo da daddare, a mabambantan lokuta da ranaku suka zauna da shi aka tattauna, kuma duk sun yadda. Amma shigowa ta ita ta da wancan tsohon faɗan, hasu suna kallon cewa ƙila in an ba shi dama ne ko zai anshe musu jam'iyya ko kuma wani abu. Wannan duk yana cikin abin da mu muke kallon ƙila ya tado rigimar da ake kallon cewa mu muka haifa ta, amma ga zahiri ba ruwan Dr. Mustapha cikin matsalar PDP.